Bismillahir Rahmanir Rahim. Manubiya kashi na uku. Da zaro idanu ya har zai mata magana da ƙarfi, sai kuma ya rantse idanun nasa da tafin hannunsa da ƙarfi. Ya ɗan jima a haka kafin ya buɗe idanun, ya ɗan sake matsa inda take, tukunna a hankali cikin tsananin mutuwar jiki ce, "Kausar, ni ne nake nacin? Ni na takura ki kuma yau?" Shirin da ya ga ta yi ta kau da kai ne ya sanya shi sake matsawa sosai gare ta. A hankali ya ce, "Har yanzu akan abin da ya faru nan kike jin haushi na ko?" Sai a sannan ta ɗago idanunta ta kalle shi. A hankali ita ma ta ce, "Yasar, ba na son yawan magana a yanzu. Amma sai surutu kake ta sakawa ina yi. Bari ka ji, idan ka ga dama ka je ka nemi duk 'yan matan duniyan nan. Na faɗa maka ba damuwa ta ba ne. Sannan in dai cikinka zai iya ɗauka, to don Allah ka je ka juye masa dukkanin giya da ke cikin duniyan nan. Shi ma duk ba matsala ta bace. Iyaka abin da nake so daga gare ka shine space. Don Allah ya sarka ɗan ƙyale nan ɗan wani lokaci. Ba na son takura." Tana gama faɗa haka ta juya ta shige toilet da sauri, ganin yana shirin riƙo. A yi kuwa har bakin ƙofar toilet ɗin ya je ta faman knocking. Yana rarrashinta, amma sam ta ƙi tanka masa. Ya jima a wajen kafin da kira ja kafafunsa ya bar ɗakin yana mamakin abin da ke damun Kausar. Dan suna da shekaru 14 a duniya suke soyayya. Ya kuma san tana tsananin ƙaunarsa. Kawai dai bai san me ya faru kwana biyun nan ba, gaba ɗaya ta hargitse, kamar ma ko kallonsa ba ta sanyi. Sai da ta ji fitarsa, tukunna ta sauke wata nauyi ajiyar zuciya ta buɗe ƙofar ta fito. Ba ya ba ta son Yasar kwata-kwata ba ne a yanzu. Tabbas akwai raguwar burbuɗin soyayyarsa a cikin zuciyarta har kawo wannan lokacin. Tun suna yara ta san Yashjub yana burge ta, amma bata taɓa sanin soyayyarsa za ta iya yi wa zuciyarta mahaukacin kamu ba, sai da ta gan shi bayan shekaru 10. Sannan bayan soyayya ta gare shi, babu ta inda za a iya haɗa Yashjub da Yassar. Kyau, ilimi, class, haɗuwa, uwa uba kuɗi. Duk Yashjub ya fi Yassar komai ta ko'ina. Tabbas ta san za ta sha fama. Ta san da wuya Yassar ya haƙura cikin sauƙi, sannan da wuya shi ma Yashjub ɗin ya yarda cikin sauƙi. Ga kuma iyayensu wanda ta san ba ƙaramin rikici za ta kunno a tsakaninsu ta hanyar yin hakan ba. To amma ya ta iya? Dan har ga Allah ba ta jin tana da sauran numfashi a gaba, muddin rayuwarta babu Yashjub a ciki. Da yadda Yassar ya so daurewa kasawa ya. A yadda yake jin sa, tsab zai fashe da kuka. Yasa bai kula kowa ba. Haka nan ya zo ya wuce taron jama'a wajen ya shige cikin wani ɗan ƙaramin ɗaki a nan cikin falon. Yana shiga ko ido rufe ƙofa bai yi ba, hawaye suka wanke mishi fuska. Duk wani abu da zai iya fashewa a cikin ɗakin nan sai da ya fasa shi, wanda haka ne ya janyo hankalin jama'a da ya bari a waje. Har ta kai ga abokansa guda biyu suka shigo. Dama a yadda suka ga ya sako ɗin nan sun san ba lafiya ba. Da kyar ɗayan ya iya ƙwace kwalba hannunsa wadda ta yi masa jina-jina. Ya yadda ita cikin ɓacin rai ce, "Haba Yassar, kana hauka ne? Wai da akan mace ne kake wannan jahilcin? A haka kana mata naci za ta so ka ne aka gaya maka? In ba ta son ka, ka haƙura mana. Ai na aka taɓa yin so dole?" Cikin tsananin fushi Yassar ya shaƙo wuyansa, wanda hakan ya sa ɗaya abokin nasa ya matso ya fara lallaɓa shi da bashi haƙuri, don ya lura baya tare da hankalinsa. Da kyar ko ya samu ya cika shi, abokin nasa ya juya yana wani irin huci da sauƙi ajiyar zuciya a jajjere. Cikin tsananin ɗacin zuciya Yassar ya ce wa ɗayan, "Ka shirya komai, kowa ya watse." BUK, Kano. Wanda ya tsaye a gaban whiteboard na lecture hall ɗin. Gaba ɗaya hankulan ɗaliban yana kan shi ne. Ajin ya yi tsit, kowa ya nutsu, wanda hakan ke tabbatar da ana jin tsoron lecturer. Kowa ya nutsu, kallo ɗaya za a yi masa a fahimci babu mai buƙatar yin laifi. Tun da ya shigo ajin ya lura da ita da kuma yanayinta. Farar budurwa ce, sai dai ba ƙal ba. Amma yanayin farin nata mai tsananin kyau da ɗaukar hankali ne. Zaune take a cikin ajin, sai dai zaman nata bai ɓoye yanayin halittarta ba. Tana da ɗan tsayi, sannan ba ta da jiki, amma ba za a kira ta da 'yar siririya ba, sakamakon yanayin ƙira da Allah ya mata. Sannan kyakkyawa ce ajin farko. Yau ma kamar kullum, tun shigowar ta ajin nasu lecturer ya fahimci hankalinta da tunaninta ba sa ajin. Don tun farkon fara lecture ɗin, ya ga ta zabga uban tagumi da hannu ɗaya. Yana shirin ɗauke idanunsa daga kanta kawai ya ga hawaye sun fara zubowa daga cikin idanunta, wanda ya fahimci ita kanta bata san hawayen sun taho ba, har sai da suka samu nasarar sauka akan kumatunta tukunna ta ji ta fahimta. Da haka da sauri ta sunkuya da kanta ƙasa, kawai kuma sai ta fashe da kuka mara sauti. Har aka yi lectures ɗin nan aka gama aka ɗauki attendance ba ma ta san an yi ba.
Saboda yau ɗin zagewa ta yi sosai ta zubar da hawayen da suka tara mata a ƙirji suke ba da gudunmawa a ƙaruwar ƙuncinta. Ta kuwa ɗan ji sanyi ba kaɗan ba. Manu, za mu wuce. Muryar budurwar da ke zaune a gefenta ta katse mata hawayen da ajiyar zuciya da take ta fama saukewa a jajjere. Da sauri ta sa hannu ta goge fuskarta kafin ta ɗago. Ko kallonsu ba ta yi ba, kawai ta ɗan matsa da ƙafar ta gefe domin su samu damar wucewa. Tana jin ɗaya ta ce, "Allah ya kyauta. Kowa dai yana da damuwan nan, daurewa kawai ake yi." Ba ta da lokacinsu, don zuwa wannan lokacin abin da yake kanta ita kam ya ishe ta, ya ma yi mata yawa. Dan daga shewa da kuka tukuru ta yi a aji, da haka ko shirin biye musu ma ba ta yi ba. Ta ba su suka wuce, kafin ita ma ta ɗan sunkuya ta ɗauki koɗaɗɗiyar jakarta tukunna ta miƙe. Ba ta yadda ta kalli kowa ba, kawai ta nufi ƙofa. Aiko kamar wata TV haka ragowar student ɗin suka bi ta da kallo. Wasu ta ba su tausayi, wasu kuma ta ba su mamaki. Dan tashi ɗaya duk wanda ya kalli fuskarta to ya san kuka ne ta yi. Gaba ɗaya duk sai ta ji ta muzanta ganin yadda ake ta kallonta. Ta ji sauƙin raɗaɗin zuciyarta tabbas, amma kuma duk sai ta ji takaicin kanta na kukan da ta zage ta rasga a aji. Don haka tana fita ta wuce, ko Abubakar yau bata tsaya jira ba. Tana fara tafiya ta jiyo shi ya biyo ta a baya yana kiranta. "Manu! Manu! Manu!" Sai da ɗan gyara fuskarta, wai ta ala dole kai shi ma ya gane kuka ta yi. Tukunna ta ɗan tsaya ba tare da ta jiyo ba. A haka ya ƙaraso, ya same ta a wajen yana ɗan haki, wanda yake nuni da sai da ya haɗa da gudu tukunna ya iske ta. Yana hakin ya ce, "Hope dai biki attendance ba. Kar Sanaji bai ga sunan ki biyu ya fito. Ɗazu na ga kin sunkuya da kanki. Su kuma na gefen ki har suka gama ba su tashe ki ba, shine na rubuta miki." Jinjina kanta kawai ta yi alamar eh. Sannan ta sa hannu ta ɗan goge fuskarta. San ta ƙi yarda ta kalle shi, ita ala dole kai ya fahimci ta yi kuka. A hankali ta ce, "Na gode, Abubakar." Murmushi ya kafin ya ce, "Oh, come on, Manu. Na san fa kuka kika yi." Girgiza kai tai kafin ta ce, "Ban yi komai ba." Ya yi murmushi mai ɗan haɗe da dariya kafin ya ce, "Kalle ni." Ba ta ɗago ɗin ba, don haka ya zagayo ya tsaya a gabanta sosai, ya tsare ta da idanu yana kallon ta kawai. Kafin a hankali ya samu bakinsa yana sake furta kalmar "kalle ni." Yanzu ma bata ɗago ba. Suna haka wani ɗan ajinsu ya zo wucewa. Ya ce, "Yau ke nake nema. Sanajib yana kiran ku." Har ya gaba sai kuma ya da ya ce, "Amin, yana kiran ki. Dan ita ya ce na kira, amma na san tare za ku je. Shi yasa na ce muku yana kiran ku." Ya faɗa hakan yana dariya ƙasa-ƙasa, sannan ya ɗaura da cewa, "Ku yi sauri. Yana ajin har yanzu." Kafin ya ce masa sai an jima. Daga haka ya juya ya wuce. Addu'a Manubiya ta shiga yi, tana roƙon Allah ya sa ba wani serious abu ba ne. Dan in dai ka ji kiran sa Najib, to ba alkhairi ba ne. Dan haka tashi ɗaya sai ta ɗan tsure, wanda hakan ya sa bata ma ji sanda Abubakar ɗin ke mata magana ba, har sai da ya sake cewa, "Manu, kar fa ya tashi." Tukunna suka jera suka nufi ajin da suka gama lectures a cikinsa yanzu. Waya suka same shi yana yi, don haka suka tsaya jira. Ya fi minti 4 kafin ya sallami wanda yake waya da shi, tukunna ya miƙe ya fara harhaɗa takardun shi. Yana haɗa takardun ba tare da ya kalle su ba ya ce, "Next time, idan kin san kuka da rashin mai da hankali zaki ma a aji, to kar ki sake shigowa." Da haka ya sa kai ya fice, ko haƙurin da suka fara bashi bai tsaya ya saurara ba. Yana fita Abubakar ya fesar da iska kafin ya ce, "Allah ya taimake mu, mun ci sa'a." Dan tabbas shi kansa ya ɗan tsorata, kuma ya san ba ƙaramar sa'a suka ci ba, Sanajib ɗin ya bar Manubiya a iyaka wonin, bai ce kar ta sake shiga masa aji ba. A hankali ita ma Manubiyan ta sauke numfashi, bata gama tunani ba ta ji ya ce, "Ni ma ina son ganin ki. Bismillah, zauna." Ya faɗa hakan yana nuna mata wajen zama, sannan shi ma ya nemi seat ya zauna, don zuwa wannan lokacin babu kowa a ajin. Ta yi shiru kamar ba za ta zauna ɗin ba, sai kuma ta nemi seat na kusa da ita, row ɗin farko, ta ja ta zauna, tukunna ta ce, "Ina jin ka." Cikin rashin jin daɗi ya ce, "Manu, ba na jin daɗin ɓoye-ɓoyen nan da kike min kwana biyun nan. Idan akwai wata matsala da ban san da ita ba, talk to me. Ki gaya min, mu samu mu nemo mafita tare. Ko kin daina yarda da ni ne?" Ya ƙara shi tambayar tashi a hankali yana mai kallonta. Sai da ta sauke ajiyar zuciya tukunna ta ce, "Ba haka ba ne." Cikin taron numfashin ta ce, "To yaya ne?" Girgiza kai kawai tai, tana jin wani takaici yana sake lulluɓe ta. Kafin ta ce, "Kaka malam ne yake so ya bullo da wani sabon issue." A hankali ta ɗan sauke ajiyar zuciya kafin ta ci gaba da cewa, "Sai kuma Baraka ita ma." Sai kuma ta ɗan yi shiru. Can kuma kawai sai ta ce, Kaka malam ne ce wai in bar makaranta in yi aure. Da sauri Abubakar ya ce, "What? Saboda me wai?" A hankali ta ce, "Ni ma ban san dalili ba. Kawai ya ga kwana 2 ciwon inna ya motsa, shi ne yake son sake ɗaga mata hankali ita da baba. Saboda idan ba haka ba, me yasa zai bullo da wani case ɗin? Ai ya san baba baya so a ce ba za mu yi karatu ba. Kuma ya san baya son yawan yin jayayya da su. Ya kamata a yi wani abu akan wannan tsohon fa." Abubakar ɗin ya ce cikin rashin jin daɗi. Sai kuma ya ɗaura da cewa, "Me baba ya ce?" Cike da damuwa ta ce, "Shiru ya. Kuma ni har ga Allah ina jin tsoron shirin nan da ya. Ina jin tsoron kai ya amince, saboda ka san shi baya son yin hayaniya da su." Da sauri Abubakar ya ce, "Ba na jin baba zai yarda su hana ki karatu. No matter what." Cikin gyara zamansa da bata dukkanin attention ɗinsa, ya ce, "Ki nutsi, ki daina ɗaga hankalinki dan Allah. Kwantar da hankalinki, kar ki damu. Insha Allah sai kin yi har PhD. Kar ki taɓa bari tsohon nan ya hana ki walwala. Kar ki bari ya saka ki a damuwa. Kalli yadda kike kuka a aji fa." Ya ƙara shi magana cikin rashin jin daɗi. Jinjina kai kawai tai, daga haka ta fara ƙoƙarin miƙewa. A hankali yana kallon ta ce, "Ita kuma Barakan me ta yi?" Sai da ta ɗan kalle shi da kyawawan ranannin idanunta tukunna ta kau da kai gefe ta ce, "Ba komai." Daga haka ta miƙe tsaye. Da sauri ya miƙe ya ƙarasa gare ta, sannan ya ce, "Ya jikin inna? An haɗa kuɗin kai ta asibitin?" Da sauri ta ce, "An haɗa." Daga haka ta juya ta nufi ƙofar fita. Tun ɗazu dama ya so gano inda matsalar take wadda ta sa ta yin kuka. Yanzu kuma yadda ta yi ya tabbatar masa da haka. Ya riga ya san ko me zai yi ba za ta yarda ta karɓi sisi a wajensa ba. Sannan ya fahimci Baraka ta kuma yin abin da ta fi ƙwarewa a kai wannan karan ma. Inda yake da tabbacin ta ɓullo da wani abin ne ta amshe gaba ɗaya kuɗaɗen hannun Musba. Ya rasa gane dalilin da ya sa Baraka take wannan rashin imanin. Bai san menene a kanta ba. Bai kuma san dalilin da ya sa baba da ya Musba suke biye mata, suke ɗaga mata ƙafa take tsula tsiyarta san ranta ba. Ganin da Abubakar ya wa Manubiya har ta fice, hakan ya sa shi ma ya bi bayanta. A ran shi ko ya riga ya gama yanke shawara abin da ya kamata ya yi wajen taimaka mata domin a samu a kai innar asibiti. Matar kusan satin da ɗaya tana fama da ciwon wanda ya motsa mata. Tabbas ya kamata a ce ta je ta ga likita. Yana fita ya hango ta ta ɗauki hanyar da za ta sada ta da gate. Da haka ya ƙarasa suka nufi gate ɗin tare shi da ita. Ba gida zai yi ba, shi yasa ba su tafi gidan tare ba. Amma sai da ya sa ta a daidaita sahu, ya biya kuɗin kamar kullum, tukunna ya juya shi ma ya tara nashi a daidaita sahun ya shige ya gaba. Anguwarsu ɗaya da Abubakar, shine best friend ɗinta. Tun daga sakandare abotar tasa ta yi ƙarfi, amma tun suna yara suke shiri dama. Abokanayensa maza har dariya suke yi masa, dan tun yana ɗan mitsitsi yake wanke ƙafa ya tafi gidan su Manubiya wasa. Tun inna tana hana har ta zo ta daina. Har kawo yanzu kuwa shi kaɗai ne abokinta, dan da ita ɗin ba kula 'yan unguwarsu take yi sosai ba, saboda munafurce-munafurcensu. A makaranta ma ta ƙi yarda ta yi ƙawaye. Duk yadda ake son yin ƙawance da ita, amma ita ta ƙi yarda, duba da yadda yaran suke 'yan gayu. A ganinta idan ta biye musu za a iya zuwa gaɓar da za ta kasa godewa Ubangiji da ni'imomin da ya mata. Gashi kullum idan aka je wajen cin abinci sai dai su ta biya mata. Ba wai suna complain ba ne, kawai ita ce ta kasa sakewa da haka, kuma ta san yau da gobe sai Allah, shi yasa take zizzillewa. Dan suna yi mata naci tana zillewa har suka haƙura suka rabu da ita. Su suna ganin girman kai gare ta, yayin da ita kuma a nata ganin bai kamata ta ɗora kanta abin da ya fi ƙarfinta ba. Matsalar ta ma ita ta ishe ta. Tana wannan tunanin mai adaidaita sahun ya ƙaraso cikin layin nasu, wanda ke a unguwar Gadon Ƙaya. Ita ta nuna masa ƙofar gidan ya yi fakin. Ta fito ta nufi cikin gida bayan ta ce masa ta gode. Tun a kallo ɗaya idan aka yi wa gidan za a fayyace daɗewarsa a doron ƙasa. Sannan bai ma san me ake nufi da renovation ba, wato sabunta gini. Katanga gidan duka ɓangarorin ta tsatsage, yayin da fentin ya goge gaba ɗayan shi. Ba a ganin komai sai jar ƙasar ginin gidan wanda ya bayyana daga tsakiya zuwa ƙasa. Da saman katangar kuma akwai ragowar farar ƙasar fenti da bata gama gogewa ba, ita ma duk ta yi dishi-dishi. Sai zanen yara na shirme wanda aka yi da baƙin gawayi a jikin katangar. Normal ƙyaure ne a jikin gidan, sai dai shi ma ya ji jiki matuƙa. Tana ƙarasa jikin ƙyauren ta kama ta tura, ta kutsa kanta ciki. Dama tun daga waje yanayin gidan yake nuna babban gida ne saboda yanayin faɗin tsayin katangar. Da wani dogon soro ta bi kafin ta ƙarasa ainihin cikin farfajiyar gidan. A ta farko farkon gefen dama babban kicin ɗin gidan yake, wanda murhu da kurfoti suka cika shi tab, ta inda hakan yake nuni da kowa girkin shi yake yi daban.
Farfajiyar asalin gidan kuwa ɗauke take da fanni-fanni wajen guda takwas, wasu sabbi ƙal ginin zamani, wasu tsofaffi tukub ginin ƙasa. Wasu manya ne domin tun daga kallo ɗaya idan ka musu za ka san sun ƙunshi wajen ɗakuna uku, sannan a ciki har a samu falo ma, sai kuma masu ciki da falo, yayin da wasu kuma ɗaki ɗaya ne kawai sai ban ɗaki. Ginin da ya fi kowanne tsufa daga cikin jerin gidajen Manubiya ta nufa, tana zuwa daidai bakin ƙofar ɗakin, ta sa hannu ta ɗaga labule, ta shiga ciki da sallama. Babban ɗaki ne sosai da manya-manyan taga guda biyu suna kallon juna, sai ƙofar ban ɗakin da ke can kusurwar ɗakin. Ƙatuwar katifa ce kawai a yashi a cikin gefen ɗakin, sai babban wardrobe na katako. Ledar ɗakin bata wani yayyage ba, amma fa ta ji jiki don ta yi laushi matuƙa. Kallo ɗaya za a yi mata a fahimci taka tsantsan da kulawa ne kawai suka kawo ta war haka bata fatattake ba. Wata farar budurwa, faraƙal, tana zaune akan katifar, ƙafafunta na ƙasa. Dududu budurwar ba za ta wuce shekaru 17 a duniya ba. Sai gefenta kuma wata dattijuwar mace ce kwance akan katifa, budurwar na mata fifita. Don a kallo ɗaya yanayin mata yake nuni da abin tausayi ce, don sosai take jin jiki. A zahirance ma ba baɗini ba. Saitinsu kuma wani dattijan tsoho ne zaune da wani yaro a gefen shi. Yaron ba zai wuce shekaru 11 a duniya ba. Dattijan kuma ba wani mai shekaru ba ne a baɗini. A zahirance ne kawai tsufan shi ya fito ya bayyana muraran saboda yanayin rayuwa. Fuskokinsu gaba ɗaya babu walwala, kowa ya yi jigum ana ta tunani. Ba ma su san Manubiyan ta ɗago labulen ba, har sai da suka ji sautin muryarta, sanda ta shigo da sallama. Jidda, wadda ke zaune a kusa da Inna ce ta ɗago ta kalle ta, kafin ta ce har kin dawo? Sannu da zuwa. Jinjina kai kawai Manu ta yi, kafin ta juya ta kalli Muhsin, wanda yake mata sannu da zuwa shi ma. Ta yi masa wani guntun murmushi, tukuna cikin nutsuwa ta ƙarasa ta durƙusa a gaban baba, ta ce baba ina wuni? Kamar ba zai yi mata magana ba sai kuma ya ce me yasa biki ɗau kuɗin mota da na ajiye miki ba? Ba na ce miki muna da kuɗin abin karyawa ba? Me yasa kike da taurin kai ne? Ya jero mata tambayoyin a jere kafin ya ɗora da cewa ce miki aka yi nan da biyu ke tafiyar wasa ce? Ya ƙarasa tambayar tasa a ƙarshe cike da rashin jin daɗi da takaici. A hankali ta sunkuya da kanta ƙasa tukunna ta ce ka yi haƙuri baba, ba zan ƙara ba. Sai da ya ɗan fesa da iska tukunna ya kau da kai gefe ya ci gaba da tunanin da yake yi kafin ta shigo. Sai da ta juya ta kalla kafin ta ce ya jikin nata. Da kyar dan sai da ta haɗiye wani abu da ya tokare mata maƙoshi tukunna Jiddan ta ce da sauƙi alhamdulillah. A hankali Manu ta ce Allah ya ƙara sauƙi. Kamar Muhsin zai fashe da kuka haka ya ɗago yana kallon Manu kafin ya ce Adda Manu, sai da fata kuma suma da kika tafi makaranta ɗazu. Ta yi shiru can kuma sai ta sunkuya da kanta ƙasa wanda hakan ya ba hawayenta damar fara gangarowa. Haka ita ma Jidda ta sunkuya da kanta ƙasa ta fara nata kukan. Ganin haka ne yasa shi ma Muhsin ya fara hawaye. Hakanan suka tasa baba a gaba kowa yana hawaye. A hankali baba ya zaro wayarsa daga aljihu ya danna kiran ya Musba. Kamar ɗazu yanzu ma wayar a kashe. Don haka ya ɗago ya kalli Jidda bayan ya maida wayar cikin aljihun malam-malam ɗin da ke jikinsa. Ya ce mai Jidda kika ce ɗazu ya ce miki mu jira shi zai zo ko? Sai da ta ɗan yi shiru tukunna a hankali ta gyaɗa masa kai sannan ta ce eh baba. Tsaki yayi daga haka ya miƙe tsaye ce Muhsin taso mu je. Da sauri Jidda ta ce baba ka bari ni in sake koma in dubo shi ba sai ka je ba. Kallanta yayi kamar ba zai ce wani abu ba sai kuma ya ce kar ki damu yanzu za mu je mu dawo insha Allah. Ina son ganawa da shi ne. Daga haka ya kalli Manubi ya nuna mata gurasarta wadda suka ajiye mata a cikin kwano ya ce ki tabbatar kin ɗauka kin ci. Sannan ya sa kai ya fice cikin tafiyarsa da ke bayyana nakasa da ke tare da shi. Dan ƙafa ɗaya gare shi yayin da ɗaya ta kasance ta roba. Yana fita Muhsin ya mara masa baya da hanzari dan shi ma yaron hankalinsa a mugun tashe yake. Allah Allah kawai yake a san yadda za a yi a kai inna tasa asibiti dan jikin nata ya tsorata kowa babba da yaro.
To fa, mu haɗu da ku a kashi na gaba.